Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Yayin da shugaba Donald Trump ya tabbatar da cewa Amurka za ta janye daga yarjejeniyar sauyin yanayi ta Paris, za mu ga likitocin dabbobi mata da ke taimakawa wajen yaƙi da yaɗuwar cututtuka a cikin dabbobin Somaliya, yayin da ƙasar ke fama da mummunan fari. An shiga mataki na ƙarshe a yaƙin da ake na kwato Mosul, amma sai dai ƙungiyar mayaƙan IS ta ce a shirye take a yi gumurzu na ƙarshe. Za mu ga dalilin da ya sa Afirka ta Kudu ke zuwa Indiya domin sayo magunguna masu sauƙi da kuma inganci. A cikin sa'a guda da ta wuce, shugaba Trump ya tabbatar da cewa Amurka za ta janye daga yarjejeniyar Paris ta yaƙi da sauyin yanayi. Ƙasashe kusan 200 ne suka sanya hannu kan yarjejeniyar ta Paris a shekarar 2015. Amma tun a lokacin yaƙin neman zabensa, Mr. Trump ya yi alkawarin cewa zai janye, yana mai cewa hakan zai taimaka wa kamfanonin mai da na kwal na ƙasarsa. Amurka dai ita ce ƙasa ta biyu a duniya da ke fitar da hayaƙi mai gurɓata yanayin bayan ƙasar China. To wani waje da ake jin tasirin illar sauyin yanayi shine Somalia, inda wasu sassan ƙasar ke fuskantar mummunan fari. Dabbobi dai na cikin waɗanda suke shan wuya. Amma yanzu ana samun ƙaruwar yawan likitocin dabbobi mata da suke aikin ceto rayukan dabbobin daga cututtukan da ke yaɗuwa da ke da alaƙa da fari. Ga Isa Khalid da ƙarin bayani.
Somalia na fuskantar matsalar fari da bata taɓa ganin irinta ba cikin shekaru aru-aru sanadiyar ƙarancin ruwan sama na shekaru 3 a jere. Yayin da miliyoyin mutane ke wahala, dabbobin da suka dogara a kai kuwa na ta mutuwa sakamakon cututtuka. A watan Maris ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta tura tawagar likitocin dabbobi 120 domin ceto rayukan dabbobi sama da miliyan 8 ta yadda za a taimaka wa iyalan da suka dogara a kansu.
Bisa al'ada, gidajen mata sun fi son likitocin dabbobi mata su taimaka wajen yi wa dabbobinsu magani.
Kowace tawaga na da akalla likitar dabbobi ɗaya. Kadra Muhammad mai shekaru 22, iyayenta ne suka bata ƙwarin gwiwar zama likitar dabbobin.
Na zaɓi wannan aikin ne saboda kakana da mahaifina da ma 'yan uwana dukkansu rayuwarsu ta ta'allaka ne akan kiwo.
Aiki a Somalia wadda fari ya ɗaiɗaita na tattare da ƙalubale da dama.
Za mu iya kwana a waje, ba ma samun wajen bacci. Da rana idan rana ta ƙwalle ba za ka iya aiki ba lokacin da ƙura ta buɗe dabbobin.
A wasu lokutan maza kan iya tafiya ta watanni don samo wa iyalansu ruwa da abinci.
Ina roƙon 'yan matan Somaliya da su yi koyi da yadda ake kula da lafiyar dabbobi. Za su iya koyo ba tare da taimakon namiji ba ma.
Da taimakon da take ci gaba da samu, tawagar likitocin dabbobin na da yaƙinin duba dabbobi sama da 250,000 a kullum.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yayin da aka shiga mataki na ƙarshe a yaƙin birnin Mosul na Iraki, an ce mayaƙan IS na shirin yin gumurzu na ƙarshe a wuraren masallacin Al-Nuri mai cike da tarihi. Hakan ya biyo bayan fafatawar da sojojin Iraki da kuma 'yan sandan gwamnati suka yi da su a ƙarshen mako da nufin fatattakar su daga birnin Mosul ɗin. An dai baiwa BBC damar kaiwa ga filin daga, inda har yanzu ake tsammanin fararen hula 200,000 sun makale. Ga rahoton Suwaiba Ahmad.
An ƙwace waɗannan wuraren amma an musu kaca-kaca. Wannan shine sakamakon yaƙin sake ƙwace yammacin Mosul daga hannun IS. Muna tafiya tare da 'yan sandan Iraki zuwa tsakiyar birnin inda suka yi wa mayaƙan IS ɗin ƙawanya. Za su kai mu filin dagar na ƙarshe. To sai dai kuma ba mayaƙan ne kawai aka yi wa ƙawanya ba. Har yanzu akwai fararen hula da dama da suka makale a wajen.
Mun ji cewa fararen hula ba su da abinci da ruwa, da yawansu suna ɗakunan ƙarƙashin ƙasa. IS na amfani da su a matsayin garkuwa fiye da a baya. Amma mun yi ƙoƙarin buɗe musu wata hanya da za su iya fita lafiya.
Yankin da aka yi wa ƙawanya ƙarami ne, to amma wuraren na cike da mutane kuma zai zama haɗari ga sojojin da ke ƙoƙarin ƙwace su.
Tsohon birnin yana da muhimmanci ga IS saboda a nan ne masallacin Nuri yake, inda Bagadadi ya yi kiran kafa daularsu, don haka za su yi gumurzu har iya ransu.
Fararen hulan Mosul ɗin na cikin tsaka mai wuya, imma su jefa rayukansu cikin haɗari yayin da suke ƙoƙarin tserewa ko kuma su zauna cikin wahalar ƙawanya.
Muna kurkuku ne,
Mayakan IS na yaƙi a waje kuma ba sa bari mu fito. Abinci da ruwanmu na ƙarewa kuma ba mu da abin da za mu ci kwanaki 2 kafin sojojin su shigo unguwarmu.
Kusan shekaru 3 kenan da Mosul ya faɗa hannun IS. A iya cewa faɗan ƙwato birnin na dab da kawo ƙarshe, to amma fa wahalar na nan tafe.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan bindiga sun farma harabar wani otal da wurin shaƙatawa a Manila, babban birnin ƙasar Philippines. Shaidu sun ce 'yan bindiga da dama sanye da abubuwan rufe fuska da kuma baƙaƙen kaya sun yi ta harbin baƙi kusa da filin jirgin saman Manilan. Sojoji dai sun ce 'yan sanda yanzu sun shawo kan lamarin. Ƙungiyar mayaƙan IS ta ce ita ta ƙaddamar da harin. Ƙungiyar agaji ta Red Cross na binciken mutuwar 'yanci ranar Afirka fiye da 40 waɗanda aka ba da rahoton cewa sun mutu bayan da babban motar da suke ciki ta lalace a cikin hamadar Sahara. Waɗanda suka tsira da rayukansu da suka sami isa wani ƙauye arewacin Nijar sun ba da labarin yadda sauran mutanen da suke tare da su, mafi yawancinsu daga Ghana da Najeriya, suka mutu saboda ƙishirwa. To idan aka zo batun kamfanonin da ke yin magunguna, India ta yi zarra a wannan ɓangaren a duniya. Tana samar da magungunan da ake warkar da cutar AIDS da kuma wasu cututtukan a ƙasashen Afirka. Ga ƙasashen da ke Afirka dai, magungunan India sun taimaka a fannin kiwon lafiya. Amma masu suka sun nuna shakku game da nasarorin da aka samu ta fuskar lafiyar. Ga rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Yadda ake harhaɗa ƙwayoyin magani kenan. Da wannan inji ana haɗa ƙwayoyin magani mafi muhimmanci a Afirka ta Kudu. Ƙwayoyi ne da ake amfani da su wajen warkar da ciwon AIDS. Manyan abubuwan da ake haɗa maganin kuwa daga India da China ake kawo su. Adcock Ingram wani katafaren kamfanin magunguna ne da yake harhaɗa nashi magungunan. Amma lokacin da ciwon AIDS ya zama wata babbar annoba a ƙasar, an koma India saboda neman araha, wacce ta rage farashin ƙwayoyin daga dala 500 a wata shekaru 20 da suka wuce zuwa dala 10. Wannan katafaren kantin na wata ƙungiyar masu kishin Afirka ne, ya yi kama da kemis inda ake sayar da magunguna. Ƙungiyar masu kantin ta ce lokacin da Afirka ta Kudun ke cikin tsananin buƙatar magungunan, shigo da su daga waje wata hanya ce ta sarrafa su a cikin gida.
They don't have patent protection.
Babu doka da ta hana kwaikwayon maganin, saboda haka da zarar an same su daga India sai a fara harhaɗa su a nan, kuma cikin shekara 1 zuwa 2 sai a fara sayar da su kuma.
Kawo magungunan da aka kwaikwaya daga India ba abu ne mai sauƙi ba. Ana yawan nuna damuwa game da ingancin wasu daga cikin ire-iren ƙwayoyin magungunan.
There are efforts currently.
Ana ci gaba da ƙoƙarin samar da doka da za ta magance abubuwan da ke kawo damuwa.
Cibiyar bincike ta McKinsey ta yi hasashen cewa zuwa 2020 ɓangaren masana'antun harhaɗa magunguna na Afirka zai kai darajar dala biliyan 40. Da wannan kuma masana'antu da dama na neman dunkulewa su zama ɗaya, kuma India ita ce ke kan gaba a wannan yunkuri.
To a fagen wasanni kuma, kulob ɗin Benfica ya ce an amince da wata yarjejeniya wacce Manchester City zai ɗauki mai tsaron gidansu Ederson Moraes akan kuɗi dala miliyan 45. A watan Maris ɗin bara ne Moraes mai shekaru 23 ya fara bugawa Benfica ta maula, kuma zuwa yanzu ya yi musu wasanni 37. Sai dai Benfica ya tabbatar da cewa za a biya kashi 50 cikin 100 na kuɗin ne ga ejen ejen. An fitar da ƙasar Senegal daga gasar cin kofin ƙwallon ƙafar duniya na 'yan ƙasa da shekaru 20 a Koriya ta Kudu, bayan da Mexico ta ci su 1-0. Ƙwallon da Ronaldo Cisneros ya zura wa 'yan Senegal ɗin a minti na ƙarshe na wasan ita ce ta kora Senegal ɗin zuwa gida. 'Yan Senegal ɗin sun kammala wasan ne da 'yan wasa 10 bayan da aka sallami Alione Gueye daga filin wasa mintuna 71 da soma wasan. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa a madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.